Littafin Girman Zalmalulu kashi na 20. Yusuf ya ce, "Bestie, kin san wani abu ne? Wallahi kina da daɗi sosai matuƙa yadda ba kya tsammani. Ya kamata a ce ki ƙara bani dama domin ki kalla zalmalulu na yadda ya kamata." Ta ce, "Wallahi Yusuf, zalmalulun kan nan akwai girma. Ka kalle shi kuwa? Gaskiya ne da ka bari ne sai zuwa wani lokaci." Yusuf ya ce, "Haba dan Allah bestie, me haka? Ki yi haƙuri mana." Ta ce, "Shi kenan, zan bar ka ka ƙara yi, amma don Allah kar ka jima saboda wallahi zalmalulun kan nan ba kaɗan ba ne fa." Ya ce, "Ba damuwa, na gode. Hakan ma ai kin yi mini ai." Bayan sun yi wanka kenan sun dawo sun zauna a kan kujera. Yusuf ya ɗauki hannunsa ya rataya a wuyan Bestie. Ta ɗan ƙura masa wannan gwara-gwaran idanuwa nata ta ce, "Kai wallahi kai ba Yusuf ba sai a hankali." Ya ce, "Ba haka ba ne. Zalmalulu na ne gaba ɗaya ya ƙi kwanciya, yana da buƙatan abinci." Ta ce, "To yanzu kam ba na amince maka ba, sai ka yi abin da ya kamata." Yusuf sumbata ya kai mata a kumatunta, ya yi kissing a kumatunta ya ce, "Kai bestie." Ta ce, "Yusuf, wallahi gaba ɗaya sha'awa na sai tashi yake yi, kai kuma gaba ɗaya kamar baka gane ba ne." Ya ce, "Ai ki bari kawai, ni nan na fahimci haka, kawai dai bana so na nuna miki na fahimta ne." Hannunsa ya ɗan saka a kan tawul ɗinta. Ta ce, "Tawul na za ka cire?" Ya ce, "To me amfanin tawul ɗin? Ba gara in cire ba saboda na kalla kayan aiki ba, na kalla kayan ruwa." Ta ce, "Ni ma zan cire tawul ɗinka ai." Ya ce, "A tawul na kan za ki iya cire mana, me a ciki? Me za ki kalla in ban da zalmalulu na sai kuma 'ya'yan ƙwalaƙe na? Iya abun da kenan za ki kalla ai, bayan shi za ki kalla wani abu ne?" Ta ce, "To ai dama ni ba abun da nake buƙata illa wannan zalmalulun naka, shi kaɗai nake da buƙata." Ya ce, "Ni kuma ina buƙatan dukiyan fulaninki, sannan kuma ina buƙata na haɗa dukiyan fulaninki da zalmalulu na a waje ɗaya na goga su saboda na ji wani shocking yana ratsa ni." Ta ce, "Shocking kuma?" Ya ce, "Wai ki dama baki shina ba? Ai na gaya miki abun da baki shina ba shine ai da zaran ai na gaya miki da zaran sandan girma na ko in ce zalmalulu na ya haɗu da dukiyan fulaninki wani shocking nake ji. Hai ki bari kawai." Ta ce, "To shocking kuma? Gaskiya zan so na kalla shocking nan." Ya ce, "A haba, wannan ai mai sauƙi ne." Ta ce, "To ina so na gani." Tawul ɗin ya ja ya zare mata, ita ma ta zare masa tawul nasa. Daga shi sai shi sai kuma zalmalulunsa. Ita ma daga ita sai ita sai ɗan dabinonta a waje sai kuma ƙasan ɗan dabinonta da yake ta moi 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 yana buƙatan zalmalulu ya shige shi ya cika shi dam. Haka take ji. Shi ma ya ce, To, ta ce, "To me gara ka yi magana ai." Kamo ta yayi ya manna ta da jikinsa ya ce, "Kin gankin nan ba? Dukiyan fulaninki suna tsatstsaye sosai yadda ya kamata. Amma gaba ɗaya ke ba ki gane hakan ba ne? Kin san dole dukiyan fulaninkin nan su ja ni, dole dukiyan fulaninkin nan su sa na faɗa wani hali, dole dukiyan fulaninkin nan su ja ni sosai yadda ba kya tsammani." Ta ce, "To ni kuma ban kalli abun wani ja a kan dukiyan fulani na ba." Ya ce, "Ke ce kawai ba za ki kalla haka ba, amma ni kaɗai na san me nake ji." Ta ce, "To Yusuf, duk yadda ka ce a yi haka za a yi. Ni na isa na yi maka musu akan abun da ka ce ne?" Ya ce, "To amma kenan ba ki yarda ba kenan?" Ta ce, "Ni fa ban ce ban yarda ba. Kawai dai kawai." Ta ce, "To na dai shiru." Gaskiya ne. Ah. Ya ce, "Ya dai?" "Wallahi gaba ɗaya ina jin wani kala ne, ina jin tsakan jikina na tashi, ina jin sha'awa na yana wani ƙara motsawa ne." Lean down ya yi A ƙasanta, ita kuma tana tsaye ta dafa kansa da hannayenta tana shafa gashin kansa, wato suman gashin kansa kenan tana shafawa. Shi kuma gaba ɗaya da ya lean down, babu inda ya kai bakinsa sai ƙasanta. Ya ɗan ware mata wannan tantsa tantsan cinyoyin nata, ya ci gaba da faman lashe mata ƙasan ɗan dabinonta. Yana lashe mata ƙasan ɗan dabinonta, ita kuma gaba ɗaya daɗi ya ishe ta, daɗi ya ishe ta. Sai wani "Ah, ah, ah," abin da take ta faɗa kenan, "Yusuf, ah, Yusuf, ah, Yusuf." Shi kuma sai lashewa yake, sai lashewa yake. Yana ta faman tanɗan ƙasan ɗan dabinonta, yana ta faman tanɗan ƙasan ɗan dabinonta. Ya tanɗa sosai, ya lasa iya lasansa. Daga bisani ya fara sassauta mata daga lasan da yake yi. Wani ruwa ne ya fara zubowa shwai shwai shwai. Bakinsa ya mayar ya ci gaba da tsotsa. Haba, ai ruwa ne yake ta zubowa kawai a ƙasanta. Shi kuma sai faman shanye mata ruwan yake. Daga bisani ya ɗan zura hannunsa, babban yatsansa kenan, a ƙasan ɗan dabinonta. Da ya zura, "Ah, ah, ah," kawai abin da take ta faɗa kenan, tana ta nishi saboda ya taɓa mata yadda yake mata ƙaiƙayi. Sannan ya taɓa mata asalin bestin ɗin, saboda a nan bestin take, saboda ba macen da a duniyar Allah nan za a taɓa mata ƙasan ɗan dabinonta da yatsa bata ji gaba ɗaya ilahirin jikinta ko ilahirin sha'awanta ya ninku ba. Bata ji cewa gaba ɗaya tana buƙatan faɗawa fadaman soyayya ba, saboda Yusuf gaskiya ya iya romantic. Sannan Yusuf ya iya salon romantic yadda ya kamata. Ba ƙaramin tura hannunsa yake a ƙasanta ba, yana ta faman ƙara turawa. Wani daɗi take ji gaba ɗaya, kawai ta kama masa ihu. "Ah, Yusuf, wayyo Allah Yusuf, ah, ah, Yusuf, ah, wayyo Allah Yusuf." Ya ce besiya ne, ta ce daɗi, daɗi, daɗi Yusuf, ah, daɗi. Ƙafafuwanta ne ya kasa ɗaukanta, ya ɗauke ta saɓat ya kwantar da ita akan kujera mai three seater, ya haye kanta, ya ɗauki sandan girmansa, ya haɗa dukiyan fulaninta waje ɗaya, ya manna su a waje ɗaya, ya ci gaba da faman ƙara goga mata dukiyan fulanin sandan girmansa, ko in ce zalmalunansa a tsakanin dukiyan fulaninta. Yana ta faman ƙara gogawa, ita kuma daɗi kawai. Assalamu alaikum. Ƙara goga mata yake a tsakanin dukiyan fulaninta. Gashi Allah ya hore masa dogon zalmalulu, ga zalmalulunsa, ga kauri, ga tsayi, ga kuma ƙarfi. Haka ya ci gaba da faman ƙara goga mata zalmalulunsa ta yadda yake buƙata sosai sosai maishi. Yusuf ƙara goga mata sandan girmansa yake, ko in ce ƙara goga mata zalmalulunsa yake a tsakanin dukiyan fulaninta. Ita kuma banda wani sabon salon daɗi take ji. Ita gaskiya ta san maza sosai, amma gaskiya ba ta taɓa sanin ɗa namiji da ya iya goga sandan girmansa irin na Yusuf ba. Saboda Yusuf ya iya goga sandan girma yadda ya kamata. Wannan style ɗin ma gaskiya ita bata taɓa sanin shi ba. Gaskiya gaba ɗaya ya fitar da ita a hayyacinta. Sai ƙara goga mata sandan girmansa yake a tsakanin dukiyan fulaninta, ko in ce zalmalulu. Haba, wani daɗi, tana jin wani daɗi kawai yana kama ta. Ah, in ban da magiya da ihu da kururuwa da raki, ba abun da take ta faman fitarwa a cikin bakinta. Shi kuma ƙara dagewa ya yi, yana ta faman ƙara goga mata. Daga bisani ai mai gaba ɗayan ya yi, ya ciro sandan girmansa, ko na ce zalmalolo, ya zura mata a ƙasan ɗan dabinonta. Tun yana sa mata a hankali, tun yana sa mata a hankali a hankali tana buɗe baki, saboda har ga Allah sandan girmansa, ko in ce zalmalolonsa, ya yi mata yawa sosai, ya fi ƙarfin ƙasanta. Amma saboda jaraba a haka yake ta ƙara zura mata zalmalolonsa sai da ya kai geji. Amma ina, ai yarinyar nan ji ta yi gaba ɗaya abun fa ya cika mata ƙasanta. Tun tana magana, "Ah Yusuf, ah Yusuf, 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 don Allah Yusuf, ah." Ina, ai ƙara gwatso yake mata, wani gwatso yake kara mata kawai, gwatso iya gwatso, pa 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 pa, gwatso iya gwatso yake mata, gwatso maishi. Ya yi mata gwatso sosai yadda ba ta tsammani, saboda gaba ɗaya ya fidda ta a hayyacinta, saboda zalmalolonsa ba ƙarami ba ne. Zalmalolonsa yana da matuƙar ƙarfi sosai yadda mutum baya tsammani. Zalmalolonsa sosai yake ƙara kara mata sosai a ƙasanta. Ah Yusuf, ka ɗaga ni, Yusuf zan mutu. Ah, ya ce ba za ki mutu ba. Ah, gwatso yake mata kawai, gwatso kawai. Ah ah ah. Yusuf ya ce kar ki damu, haba Besito, yanzu na ɗaga ki, fa ki bani awa 2, yanzu zan ɗaga ki ko kin ji ko, don Allah Besti, don Allah yanzu haka inda nake jin ki a ƙirjina, wallahi ba ƙaramin daɗi nake ji ba. Ina jin sosai, ina samun natsuwa sosai maishi a ƙirjina. Wallahi gaba ɗaya kin riga kin sa ni a ƙoramar soyayyan son jin daɗin kayan aikinki. Don Allah ki fahimce ni. Ta ce Yusuf, wallahi ai na gaji ne. Ah ah ah, ƙara zura mata yake, don Allah ka bari, wallahi gaba ɗaya, don Allah ka ɗaga ni. Wayyo da kashe ni. Ah, wayyo ƙasana, wayyo ƙasana, wayyo ƙasan ɗan dabino na. Haɗa bakinsu ya yi a waje ɗaya saboda gaba ɗaya ya ji rakinta ya yi yawa. Rakinta ya yi yawa sosai, over maishi. Haka ya ci gaba da faman ƙara kara mata gwatso. Wato ta karɓi gwatso iya gwatso sosai maishi yadda ba ta tsammani. Ƙara juya ta yayi, ya yi rigingine da ita, ya kaikaice, ya zura mata shi, ya shiga sosai, ya riƙe mata wuya kawai, sai kara mata wutsiya yake yi pa pa pa. Ah ah Yusuf, ah ya Yusuf. Zaro sandan girmansa ya yi, ya sa mata a baki. Wani maniyyi ne yake zubowa daga cikin sandan girmansa, ko in ce zalmalolonsa. Tana faman sha, ƙara sha take yi sosai, tana ƙara sha, sai ƙara zura mata yake, tana ƙara sha. Ta sha sosai yadda ya kamata. Daga bisani ya fara sassauta mata yadda take shan kayan aikinsa. Ta sha maniyyi sosai sosai iya sha. Ta sha yadda ba ta tsammani. Daga bisani ya fara sassauta mata, ya zare mata shi a bakinta, ya ce to yanzu ya? Ta ce wallahi Yusuf kai ba, kai ba, wallahi ba. Ya ce ni ba me? Ƙara zura mata ya ci gaba dai, yana ƙara famfata, yana ƙara zura mata sosai yadda yake so. Ah ah ah. Ta ce Yusuf ka ɗaga ni. Ina, ai ƙara ƙara mata gwatso yake sosai yadda yake da buƙata. Ah, gwatso sosai yake mata, sai da ya mata sosai yadda take so. Daga bisani ya fara sassauta mata abin da yake. Hello? Ah, ƙara zura mata sandan girmansa yake, ko in ce zalmalolonsa, ƙara kara mata yake sosai. Wato yarinyar nan ta ji gwatso sosai yadda ba ta tsammani, ta ji gwatso maishi. Daga bisani fa ta yi ƙoƙari ta tura ta da ƙarfi saboda ya ɗaga ta, in ba haka ba ta fahimci wannan fa so yake ya halaka ta. Amma ina, ƙarfi bai zo ɗaya ba tunda baki ya zo ɗaya. Ƙara kara mata yake, ai ina, suma kawai ya kalla ta yi. Amma kafin ta suma Ta ba sa haƙuri amma ina. Bayan ta suma kuwa ya duba ya kalla ba ta nan. Yana duba wayanta ya kalla ana kira. Ɗauka yayi ya ce, "Hello, wa ke magana?" Ta ce, "Bestie three ne." Kamar muryar Yusuf. Ya ce, "Eh, shi ne. Ya kana ina ne?" Ya ce, "Wallahi ga nan bestie two muna tare da ita kuma ta kasa biya min buƙata na wallahi. Yanzu haka ma ina kiranta yanzu tana ina? Tana wajena. To da Allah turo min adireshin inda kake in zo in same ku." Ya ce ba matsala. Tura mata adireshin inda yake yayi. Ta ce to ba damuwa, gani nan zuwa, ba ni mintuna 20 zuwa 15, gani nan zuwa. Haka ko aka yi, bata tsaya ko ina ba sai ɗakin Yusuf. Tana zuwa ta kalla bestie ta miƙe shashshar alaman da suma ta yi. Ta ce, "Me ya samu bestie two?" Ya ce, "Wallahi bestie three suma ta yi." "Suma ta yi, me ya same ta?" "Wallahi na gaya miki kawai wai saboda ta sha zalmalolo na." "Ka akan zalmalolo ta suma?" Ya ce wallahi. Ta ce a to wallahi ni kan gani nan bari in baka kayan aiki na ka ci yadda kake buƙata, ni ma na kalla dan suma ko kuma dai baran suma ba. Ya ce a to shikenan, gaskiya da kin taimaka wallahi. Ta ce to ba komai, yanzu dai farko mu je mu yi wanka kafin nan mu dawo ko? Haka ko aka yi, suka miƙe toilet suka je suka sakar ma kansu shaya. Suna wanka cikin so da ƙaunar juna. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai.